يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta Wisal Hausa, muna muku maraba, muna muku marhaba da sake kasantuwa da mu a cikin wannan lokaci da muke gabatar da shiri mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata muna ta magana ne akan abin da ya shafi aure, kuma babban bakonmu a wannan lokaci da ma shirye-shiryen da suka gabata shine Malam Shu'aibu Salih Zaria. Malam, da ni da masu kallo da saurare a wannan karo ma muna sake maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum Malam Abubakar, ina muku maraba da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda zan ƙara tuna muku cewa a shirye-shiryen da suka gabata muna ta magana ne akan abin da ya shafi aure. Kamar yadda muka sani, aure wata alaƙa ce mai ƙarfi, kamar yadda muka yi bayani a baya. To wannan alaƙa ta ginu ne akan wasu ginshiƙai guda biyu, su ne so da ƙauna, na biyun kuma shine tausayi tsakanin ma'auratan nan guda biyu. To akwai lokacin da akan samu matsala a kan wannan abu wanda shine ginshiƙin aure. Don haka addinin Musulunci ya tanaji hanyoyi daban-daban na magance irin wannan matsala. Daga cikin irin wannan hanyoyi akwai rabuwa. Har wa yau Musulunci ya tsara daki-daki akan abin da ya shafi rabuwan aure. Daga cikin hanyoyin rabuwan aure akwai abin da ake kira alkhul, shine ake ce ma hul'i da Hausa. A yau za mu ji meye ma'anar hul'i, za mu ji hukunce-hukuncen da ya shafi abin da ake kira hul'i. Kai tsaye zan ba malam wuƙa da nama domin mu ji bayani akan abin da ya shafi hul'i. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Abubakar, kamar yadda ka ainihin gabatar, al'amarin aure wata alaƙa ce wacce take mai ƙarfi kuma mai matuƙar muhimmanci. A duk lokacin da ka ga ma'aurata, to asalatan soyayya da ƙauna da rahama da tausayi ya haɗa su.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana ga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga jikinku matanku, sai ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa a gurinsu.
Na'am.
Sai ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai Allah ya sanya tsakaninku akwai soyayya akwai kuma rahama.
Na'am.
To duk lokacin da kaga aure ya ɗore, to wannan soyayya ce ta samu tsakanin ango da amarya ko kuma tsakanin mata da miji. Amma Bahaushe yana cewa zo mu zauna zo mu saba. Akwai matsaloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata. Idan aka ɗauki mataki tashin farko sai su warware. Idan ba a ɗauki mataki ba sai su dinga hawa wani kan wani har ƙiyayya ta shiga tsakani. Yadda ka san zunubi ne, idan kana zunubi kana istighfari Allah yana yafe maka. Amma idan kana zunubi kana dogewa sai zuciyar mutum ta keke shi. To da haka idan ma'aurata suna haɗuwa da matsaloli sai ya zama ba a warware waɗannan matsalolin, sai gaba da ƙiyayya sai ta shigo. Daga nan sai rabuwa ta zo. Rabuwan nan takan iya zuwa ta ɓangaren miji, takan iya zuwa ta ɓangaren mata. Ko dai miji ya ji ya gaji da zama da matar ya rabu da ita, ko kuma matar ta ji ta gaji da zama da mijin tana so a rabu. To idan namiji ya saki mace, to shi wannan sunan shi saki. Da Larabci ana ce mishi at-talaq.
Na'am.
Amma idan mace ta nemi namiji ya sake ta, to shi ake ce ma al-khulu.
Ma'ana khul'i shine mace ce za ta nemi miji ya sake ta.
Ya sake ta. Sa'annan idan ta nemi ya sake ta, to ba ya sake ta ba kamar yadda namiji yake saki. Namiji kawai kai tsaye zai ce na sake ki, ta saku. Amma idan mace ce take so a raba aure, to sai ta biya shi abin da zai ainihin yin wani aure. To sai ta biya shi sadaki. Idan ta ba shi sadaki, to shi kenan sai je auri wata a madadinta. Za mu fahimci ma'anar hul'i daga asalin kalmar.
Na'am.
Daga alkhala'u ne, kaman cirewa. Akan ce khala'ar rajul athauba, wato mutum ya kwaɓe riga a jikinsa. To shine asalin ainihin wato wannan kalma ta ainihin hul'i.
Zai zamo alkhal'u kenan ko alkhala'u?
Alkhal'u.
Zai zama asalin kalman daga alkhal'u ne.
Yawwa.
Khala'a ya khala'u.
Yawwa. So da aka kwaɓe abu shine ainihin wato asalin wannan kalma.
Na'am.
Da aka ita mace kamar ta kwaɓe auren da ke tsakaninsu da miji, amma bi iwadin, da wani abu wanda za ta bashi a madadin sadaki ko kuma abin da zai ishe shi ya je ya aure.
Na'am. To, kafin ka je da nisa malam, na san masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji shin menene bambancin saki da kuma hul'i?
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar cikin bayanin ka ɗan yi ishara zuwa ga haka, amma ana so abin ya ɗan ƙara fitowa fili. Shin meye bambancin saki da hul'i?
Kamar yadda muka ishara shine shi saki yana zuwa ne daga ɓangaren miji.
Na'am.
Namiji ne zai ce mata shi na sake ki. Da ya ce na sake ki, shiken ta saku. Amma shi kuma hul'i mace ce za ta buƙaci a sake ta.
Ma'ana shi saki irada ne, buƙatuwa ne daga namiji yake tasowa.
Wato buƙatuwa ne daga namiji. Sa'annan shi kuma hul'i buƙatuwa ne daga mace.
Buƙatuwa ne daga mace.
Sa'annan akwai wani bambanci na gaba.
Na'am.
Shi saki ana yin shi babu wani abu a tsakiya. Abin da ke nufi babu wani abu a tsakiya, ba dole ba ne in ka saki matarka ka bata wani abu.
Na'am.
Sai dai yana ga cikin babin kyautatawa. Idan muka zo babin saki, ana da buƙatar idan za ka saki matarka ko bayan ka sake ta ka bata wani abu na ainihin rarrashin zuciya.
Na'am.
Amma shi hul'i baya zama hul'i sai idan mace ta ba mijinta sadaki ko kuma wani abu da yake zama a matsayin sadaki. Da haka wannan shine ainihin bambancin hul'i.
To shi abin da zai ita za ta maida mai makofin sakin, shin sadakin shi ne za ta maida mai cif yanda ya bata, koko shari'a bata iyakance wani abu takamaimai ba, ma'ana duk abin da ya so ta bashi ya sharɗanta mata ya halatta?
Na'am. Wato shari'a tana kallon abubuwa ne ta fuskoki da dama. Kaga idan ka ce duk abin da ya shar'anta mata, ba mamaki ya shar'anta mata abin da ba za ta iya ba. Alal misali, yanzu a wannan zamanin namu ana yin aure sadaki 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 misali. Shikenan sai miji ya ce sai ta bashi miliyan 1.
Kaga shari'a ba za ta yadda da wannan ba, saboda ya wuce buƙata kuma akwai nau'i na cutarwa. Ko kuma ya zama lokacin da ya aure ta, ya aure ta sadaki ta naira 500. Kaga yanzu idan ta ɗauki naira 500 ta bashi, kaga ai ba zai ishe shi ya je wani aure ba. So da haka ita kullum shari'a tana duba abu ne wanda yake tsaka-tsaki.
Na'am.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wannan al'umma al'umma ce wata ke tsaka-tsakiya, ba a son tsanani da kuntatawa da muzantawa. Don haka malamai abin da suka ce, hul'i namiji zai anshi abin da zai ishe shi ya yi wani aure ne lokacin da mace ta buƙaci ya sake ta. Allahumma sai dai idan ya zama kila auren bai daɗe ba, an yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, to za a iya mayar da abin da ta bashi, wato abin da ya bata a lokacin da zai aure ta. Amma idan ya zama aure an yi shekara 30 ko shekara 20, idan ka ce to ta biya wannan kuɗin a matsayin ba zai ishe shi wani auren ba, kila ko kuɗin taɗi bai ishe shi ba.
Ba zai kuɗin ba zai yi ba zai ishe shi ya hidiman aure da sauransu.
Yawwa, so wannan kenan.
To shikenan malam, wannan kenan abin da ya shafi ma'anar hul'i da bambancin shi tsakanin shi da saki.
Na'am.
Idan muka duba, na san da yawa za su yi ta tunanin, to shin shi hul'i shari'a ta tanadan mai wasu hikimomi ne da ya tattara, koko haka kawai ana yin hul'i ne don a ji daɗi, koko don a yi kece raini, koko don a wulaƙanta haka dai misali, menene hikima na yin hul'i din?
Na'am. A ai al'amuran addini gaba ɗaya kowane abu Allah ta'ala ya gina shi ne akan hikima da ainihin wato alkhairi a dukunkuna a cikin shi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kaga ai kamar yadda na ishara, Allah ta'ala ya sanya mu mu ne al'umma tsaka tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mu al'umma ne waɗanda suke yan tsaka tsakiya a cikin kowane al'amarinmu. A addinin mu babu tsanani, a mu'amalar mu babu tsanani. Kowace abu a wannan al'umma zaka ga Allah ta'ala ya sa mu a tsakiya, a tsaka tsaki. Misali idan ka kalli Yahudawa da Nasara, zaka ga yadda suka ɗauki aure ba haka muka ɗauke su ba.
Na'am.
Misali yanzu yadda ba Yahuda yake zaune da mace, idan mace tana al'ada ba sa cin abincinta, ba sa shan abin shanta, ba sa zama da ita a gida, hasali ma koranta ake sai ta yi tsarki za ta dawo gida. Musulunci da ya zo bai yarda da wannan tsarin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulli shay'in illa nikah. Idan mace tana al'ada komai ana yi da ita, amma dai ba za a kwanta da ita ba. Abu na biyu, Nasara ko mu yanzu zaka ji Kirista suna da wani aure da ake ce mishi auren zobe.
Na'am.
Idan an yi babu rabuwa, sa'an nan ba zai ƙara mata mata ba, kun ba zai sake ta ba. Da haka yawa irin mutuka raba yawa a musulunci bai yadda da wannan ba.
Ma'ana ba irin mutuka raban nan na sharaɗi. Eh, ma'ana dai zama zai iya daɗi abin nan ya zama mutuka raba.
Zai iya daɗi.
Amma ba a sharɗanta shi ba tun farkon aure a ce mutuka raba.
Yawa haka kuma aka fi so. Yawa a ce ba za a ba zai yiwu ba ai.
Ba saki ba rabuwa.
Yanda Allah ya shar'anta aure haka ne ya shar'anta saki.
Eh. Na'am.
Kuma annabawan Allah sun fi kowa tsoron Allah da son zamantakewa da iya mu'amala, kuma sun yi saki, kuma sun yi umarni a yi saki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi saki, Annabi Ibrahim ya yi umarni a yi saki, sahabbai sun yi saki, kuma buƙata tana sa a yi saki. Don haka idan aka ce yana ga cikin hikimar kar a cutar da wani ɓangare. So da yawa kakan gama ce tana zaune a gidan miji, ba kula da cinta, ba a kula da shanta ba, ba a kula da suturarta ba, ba a kula da lafiyarta ba. Wata matar bayan waɗannan abubuwan a dake ta, a zagi iyayenta, a ci mutuncinta, a wulaƙanta ta.
To.
To sai shari'ar musulunci ta kawo damar ta nemi a raba auren.
Na'am.
Sa'an nan wani lokaci za ka ga babu duka babu zagi, amma sai mace wani abu ya bayyana gare ta ga mijinta ta ga bai mata ba, ko dai halittar shi bai mata ba bayan ta aure shi, ko kuma ɗabi'ar shi, ko kuma wani abu ya gitta ta ji ba za ta iya tahammuli ba, ƙila ya mata kishiya. Kowane mutum da yadda Allah ya yi shi, bayan an mata kishiya sai ta ga ba za ta iya jure ma wannan bakin cikin ba. Akwai matar da na sani malam, da na ganta wata rana sai da hankali na ya tashi.
Domin mace ce wadda Allah ta'ala ya mata halitta mai ƙiba da sauransu. Sai na ga ta rame ta bushe. To mijinta abokina, na ce lafiya wance? Sai ce wallahi lafiya lau malam, tun da na ƙara aure ta ta lalace. Idan ka ganta za ka ɗauka rashin lafiya ta yi. To kaga za ta zauna cikin kunci, daga nan wani sai ciwon zuciya ya kama ta, sai ga ta halaka. To daga nan sai shari'ar musulunci ta ba da dama, idan zama ya ƙi daɗi, to mace tana da damar ta nemi hul'i, a raba aure, ta je ta auri wani namiji. Kaga wannan soyayya yana nan cikin mutunci da girmamawa, babu zagin iyaye, babu duka, ba cin mutunci, babu komai.
Na'am.
Da haka yana ga cikin hikimar da Allah ta'ala ya shar'anta yin hul'i shine la darara wa la dirar.
Nesantar da cutuwa tsakanin zamantakewan aure.
Yawwa, tsakanin yawwa ma'aurata, ko ya zama ana cutar da mijin, ko ya zama ana cutar da ainihin mata.
Na'am.
Ka san al'aslu saki yana hannun namiji ne.
Na'am. To misali da zai zamo ba wai cutuwa ba ne za ta yi da zaman auren, a'a, tsoro take yi kada ta cutar da mijin misali, don da rashin yi mai wani biyayya ko rashin bashi wasu haƙoƙi nashi misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ma wannan
Tana da wannan daman. Ai kullum idan mace tana ganin idan ta zauna da mijinta ba za ta iya mishi biyayya ba, saboda ya kamata mu fahimci cewa shi fa aure ibada ne, Malam Abubakar, ba wa abu ne na jin daɗi da morewa da shaƙatawa.
ma'ana abu ne da za a iya samun lada a cikin shi kuma za a iya samun zunubi.
Yawwa, ƙwarai, ai shine al'asul dama yadda yake hukunce hukunce wanda Qur'ani ya tsara da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Eh. Na'am.
Don haka mace idan ta ga idan ta zauna da mijinta ba za ta iya bashi haƙƙi ba, za ta iya cutar da shi, to tana da daman ta nemi hul'i, ko da ko bai dukanta, ko da ko bai zaginta, ko da ko yana kula da abincinta, yana kula da suturarta, yana kula da komai da komai nata, amma sai ta tabbatar da ita da in za ta zauna ba za ta iya mishi biyayya ba, to tana da daman ta nemi hul'i kuma a raba su, ta je ta auri wani namiji.
To wannan shine. Sai abin da ya shafi, tunda an yi maganan cewa shari'a ta yadda a hul'i, a shar'ance ana yi, shari'a ta ba da wannan dama.
Na'am. Na'am.
To mun sani cewa shari'a ta tanaji hukunce-hukunce nau'i-nau'i daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai abin da ake ce ma wajibi, akwai abin da ake ce ma mustahabbi, akwai abin da ake ce ma haramun da sauransu.
Na'am.
Shi hul'i cikin wani babi zai shigo?
To, al'aslu shi hul'i halal ne.
Na'am.
Halal ne mace ta nemi mijinta ya rabu da ita idan ta cika sharuɗa.
Ma'ana akwai wasu sharuɗa dole sai mace ta cika, ba haka sakaka ba.
A yi mana, ba haka kawai ba haka kawai ko mace ce a to me isa musulunci a salatan ya ɗauki saki ya ba namiji? Ai idan da a ce mace ce take da damar saki, ai malam mafi yawan a kullum sai ta sake kaso 40, ba ma wai sau biyu ba ko sau uku. Mace yadda take zuciyarta jure ma abu, yadda namiji yake jure ma abu, ba haka mace take jure mishi ba. Da haka ba haka kawai mace bace za su zo ta ce wai ita tana da daman ta nemi a yi huli.
Ta yi saki ko
A'a, al'aslu shine sai in ya zama akwai cutarwa, idan ya zama za ta cutu ko za ta cutar da mijinta, to halal ne ta nemi hul'i.
akwai sharuɗa.
Amma idan ya zama babu cuta, babu cutarwa, haka kawai mace ta ce ita a yi mata hul'i, to malamai sun kasu gida biyu. Wasu suka ce makruhi ne, wasu kuma suka ce haramun ne.
Haka kawai ba tare da sababi mai ƙarfi ko.
Haka kawai babu wani sababi, bai cutar da ita. Ka san bai a zauna zamantakewa aure a ce babu matsala, amma dai babu matsalar da ta kai har a yi saki.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To wasu malamai suka ce makaruhi ne, wasu kuma suka ce wannan abin haramun ne. Aka ce kun tsananta, me yasa kuka ce haramun ne? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ayyuma imra'atun sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna.
To za su iya cewa ai ba saki ta ce mata ba kuma.
Saki a ba dai rabuwa bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta haka kawai, to haramun ne ko kanshin aljanna ta ji, ba ta ci kanshin aljanna ba. Da haka ai da kake cewa ba saki ba ne, su fuqaha'u malaman fiqh idan suka zo, idan suka ce kitabu talaq, littafin da yake magana akan saki, to.
To a cikin shi ne fa suke kawo hul'i, saboda shi saki me yake hukuntawa?
Rabuwa ne, na'am.
Rabuwa. Hul'i me yake hukuntawa? Rabuwa. Sai dai akwai istilahat na malaman fiqh, wasu kalmomi da idan suka ce hul'i ga abin da suke nufi, in suka ce at-talaq ga abin da suke nufi. Amma idan ka je duk ka dawo dai da ƙarshe me zai faru? Za a rabu ne tsakanin ma'aurata guda biyu.
Rabuwa ne. To malam, mun ji cewa hul'i rabuwa ne, kamar yadda saki shi ma rabuwa ne.
Na'am. Na'am.
To shin za mu iya ɗaukan hukunce-hukunce na saki mu ɗora shi akan hul'i?
Na'am.
Ko kuma in ce shin hul'in nan saki ne ko rabuwa ko ɓata aure ne?
To yawa shine abin da malamai suke ce mishi shi hul'i talaq ne ko faskhi.
Eh.
Idan aka ce talaq ne, saki ne, to kaga shi saki yana da tsarin shi a shari'ar musulunci. Mutum yana dama ya saki mace shi so uku, ya mata sakin farko, ya dawo da ita in ya ga dama. Idan har ta gama idda bai dawo da ita ba, ya biya sadaki a ƙara ɗaura aure ta ƙara dawowa. Idan ya ƙara sakinta saki na biyu, ya dawo da cikin idda. In bai iya dawo da ita ba ta yi idda, ya ƙara biyan sadaki ya dawo da ita har a kai saki uku. Idan ya sake ta sau uku, to baya halasta a gare shi ya mai da ita har sai ta auri wani namiji wanda ba shi ba. Wannan saki kenan. Amma idan aka ce fashi ne, an ɓata auren ne, to shikenan sai mace ta nemi mijinta ya saki da hul'i.
Na.
Nawa zaki bani? Zan baka dubu kaza. To kawo dubu kaza. Shikenan aka raba aure. To shikenan ba batun idda a tsakanin shi da ita. Kuma yan fashi ne,
Ma'ana fask ne kenan. Domin in saki ne zai zamo akwai idda, kuma zai iya maida ta kafin ta gama iddan misali.
akwai idda, yawwa. Amma idan fashi ne, to kaga ko da yana wato zai mai da ita ne da sabon aure.
Na'am. Ma'ana idan muka ce hul'i ɓata aure ne, an ɓata shi ɓalɓal an abin nan.
Yawwa. Na'am. Yawwa, kawai yanzu a dawo shi ne
Ma'ana yana da daman da zai sake auro ta da sabon sadaki da sabon siga.
sabuwa dal. Yawwa, kaga sabanin saki. Idan saki ne ya sake ta da safe da yamma sai ce na dawo da ki, babu ko kwabo, babu sadaki.
Na'am. Na'am.
Allah sai dai ya samu mutum biyu ko uku cikin dangin shi ko dangin ta ce to na saki wancan amma kuma na dawo da ita, don ya zama amana saboda abin da zai kai ya kawo daga baya.
Ma'ana hul'i ɓata aure ne.
Yawwa, duk da malamai sun yi saɓani, magana mafi inganci shine hul'i fashi ne, ɓata aure ne ba saki ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma akwai waɗanda suke ganin saki ne saboda lafuzzan da ya zo a cikin hadithi. Idan muka zo mashru'iyyan shi hul'in, za mu je ainihin lafuzzan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi amfani da su a lokacin da wata mata ta kawo ƙarar matsalar mijinta tana buƙatar a rabu da shi.
To tun da ka ɗan ba da satan ansa, zan so sai ka yi bayani akan mashru'iyyan, duk da dai ya kamata da a ce tun daga farko ka yi bayanin mashru'iyyan, ma'ana ka kawo dalilai da suke tabbatar da hukuncin hul'i da abin nan.
Na'am. Na'am, mi maganin shi ko? Na'am. So, na'am. Gaskiyar magana shine kamar yadda na faɗa, wato al'amarin aure wata alaƙa ce mai ƙwari tsakanin mata da miji, kuma ta ne tsakanin soyayya da ainihin tausayi da jin kai.
Na'am.
To da haka sai Allah ta'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In za a yi auren to a zauna da kyautatawa da mutuntawa, in kuma za a rabu a rabu cikin mutunci da girma da arziki. Idan har ya kai za a rabu, Allah ya ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, sai ya ce me? Wa kana Allahu wasi'an hakima.
Na'am.
Wato abin zai baka zai burge ka. Allah ta'ala ya ce idan matsala ta kai a rabu, Allah ya ce yughnillahu kullam min sa'ati, da matar da mijin kowanne Allah ta'ala zai wadatar da su daga ainihin fallashi. Sai ce wa kana Allahu wasi'an hakima, kuma Allah ta'ala akwai hikima da ya wannan hukuncin, kuma wasi'an, kuma Allah mai yalwan wato arziki ne. Da haka Allah ta'ala ya shar'anta ainihin saki. Cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah, sai Allah ya ce fala junaha alaihima fi maftadat bih.
Na'am.
Daidai wannan gurin malamai suka fito da mashru'iyyatul khul. Allah ya ce fa in khiftum Allah yuqima hududallah. Idan ma'aurata suka zauna suka fahimci ba za su iya kiyaye dokokin Allah ba, matar ta ga ba za ta iya ainihin bin dokar aure ba da wannan mijin, ko kuma ta lura mijin nan yana wasa da dokokin Allah, bai kula da sallah, bai kula da azumi, yana shan giya, yana kaza, sai Allah ya ce fala junaha alaihima fi maftadat bi. Babu laifi ga mace ko kuma babu laifi a tsakanin matan da mijin ga abin da suka fanshi kansu. Ta haka idan matar ta ba da wani abu na fansa, ta ba da kuɗin hul'i, shikenan ta samu dama.
Wannan kenan aya.
Wannan kaga wannan daga Alqur'ani kenan.
Na'am.
Qur'ani ya tabbatar da hul'i shari'a ne.
Na'am.
Haka nan kuma cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, akwai wata mata cikin matan sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna matar Qais ibn Thabit.
Na'am.
Ta zo gurin manzo Allah ya Rasulullah, mijina bana tuhumar shi da wasa da addini
Na'am.
ko wani halittar shi ko wata ɗabi'ar shi, bai da matsala ko ɗaya, amma dai ni na fahimci idan na zauna da shi ba zan iya kyautata mu'amalata da shi ba, zan yi ainihin ina jin tsoron ainihin alkufur fil islam, butulci.
To akar makalla, gashi ka ɗauko bayani tiriyan tiriyan, amma dai kuma kamar zan nemi izininka
Na'am. Na'am. Na'am.
ɗan baka dama ka ɗan huta haka don mu sake samun sabon nishaɗi, su ma masu kallon mu su sake dawowa da sabon nishaɗi.
Na'am. Na'am.
Za mu je hutu na rabin lokaci, bayan 'yan mintocin Allah da za mu dawo, muna sa ran kar a yi nisa a sake kasancewa tare da mu.
Na'am.
Assalamu alaikum.